Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji rahotannin da muke samu sun bayyana cewa dalilin da ya sa Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci shugaban DSS da NIA su yi murabus yayin da ake shirin maka uwar gidan shugaban ƙasar a kotu. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya bayyana cewa hasada ce ta yi katutu a zukatan da yawa daga manyan 'yan siyasar Najeriya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Rahotanni da muke samu sun bayyana dalilin da ya sa Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci shugabannin DSS da NIA su yi murabus. Bayanan sun ce an buƙace su ne saboda ƙwace jiragen saman Najeriya da kuma zanga-zanga da a gudanar a ƙasar a ranar 1 ga watan Agustan 2024. Da rahoton Punch ya ce Tinubu da Nuhu Ribadu sun yi korafi kan rashin samun bayanai daga hukumomi kan matsaloli guda biyu. Idan ba ku manta ba, Yusuf Bichi ya yi murabus daga shugabancin DSS yayin da Ahmed Abubakar ya bar makamin shugaban NIA. Majiyoyi sun tabbatar da cewa ana zargin Bichi da rashin kawo bayanai game da zanga-zangan da aka yi a ƙasar, sai kuma Abubakar na hukumar NIA kan rashin samun bayanai kafin ƙwace jiragen saman Najeriya guda uku. An tabbatar da cewa abubuwa guda biyu sun bata wa Tinubu da Ribadu rai, wadda suke ganin abin kunya ne ga Najeriya. Har ila yau sun nuna rashin gamsuwa kan ƙoƙarin shugabannin hukumomi guda biyu a ƙasar da ya rage mata kima a idon duniya. Haka zalika za ku ji kuma ana shirin maka uwar gidan shugaban ƙasa a kotu.
To fa har yanzu ana shirin a maka matar Baba Bola T a prison. Ko in ce a maka ta kotu a bisa tuhume-tuhume da ake mata. Wanda ba sani ba, har yanzu wani sabon rikicin kabilanci ne ya danno kai tsakanin kabilar Yarbawa, Inyamurai da kuma mutanen Benin, wato Edo kenan. To me ya haɗa maka matar Baba Bola Tinubu a prison da kuma faɗan kabilancin da ke faruwa a halin yanzu? Ku biyo ni na warware muku. Wannan ce Amaka, yar kabilar Ibo ko in ce Inyamura mazauniyar ƙasar Canada. Ta tara kawayenta a cikin live ɗin TikTok take cewa fa yanzu lokaci yayi da ya kamata a fara sakawa Yarbawa da kuma mutanen Edo guba cikin abinci su ci su mutu. Bara ku ji kaɗan daga ciki.
Time to start poisoning the Yoruba and the Benin. Put poison for all una food for work. Put poison for una water. Make una dey buy. This kind hate when I get for una so, e go last forever, forever.
Kamar ko ce fa tsare da ta musu fa ta har abada ce. To kafin ka ce mene social media ta ɗauka fa ake shirin a ɗauki mataki akan Amaka. Ƙungiyar Nigerians in Diaspora ta shigo cikin wannan lamari. Uwa uba an majalisar wakilai, wato House of Rep daga Najeriya, sai suka rubuta wa hukumar Canada akan a ɗauki mataki akan ta. To an ci magana ta mutu kwam sai aka ɗauko tsohon bidiyon matar Baba Bola T tana magana. Ai take jidda take cewa fa Inyamurai ƙasar Lagos ba ƙasar Inyamurai bace ba, kuma kada wani Bayarabe ya saka wani Inyamurai jiki. Har take cewa Inyamurai ba su da gado a Lagos. Ta dai ga maganganunta a cikin bidiyon kamar yadda kuke gani. A ƙarshe ce, "We will inherit the Igbos in Lagos by God's grace." To shine yan majalisar wakilan suka kai ƙara da cewa fa Inspector General of Police ya kama duk wani wanda yake magana take ingiza faɗan kabilanci a Najeriya. Bara ku ji kaɗan daga ciki.
As Southwest lawmakers at the National Assembly petitioned the Inspector General of Police, Kayode Egbetokun, to arrest and prosecute the sponsors of the Igbo Must Go agenda on social media, netizens have argued that some people in leadership positions may also have to be invited by the IGP. This is as an old video of Nigeria's president's wife, Senator Oluremi Tinubu, has resurfaced online.
Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya yi magana kan hassada tsakanin 'yan siyasa. El Rufa'i ya bayyana hakan ne a daidai lokacin da ake zargin gwamnatinsa da almundahana da dukiyar al'umma. Tsohon gwamnan ya bayyana hakan ne a wani dogon rubutu da ya wallafa a shafinsa na X. El Rufa'i ya bayyana hassada a tsakanin 'yan siyasa a matsayin wata cuta da ba zai iya warkewa ba. Ya ce mafi yawan 'yan siyasa suna da wannan matsala wadda ake ganin sai ɗaya ya faɗi kafin ya samu ci gaba. Hasada da kyashi sun yawa a tsakanin 'yan siyasa. Kwarewa da dagewa kan lamari da sanin siyasa ke janyo a yi maka hasada daga waɗanda suka rasa wannan matsayi. Madadin neman hanyar ci gaba daga ɓangarorinsu, sun gwammace su lalata nasarar wadda suka samu ci gaba. Tabbas ina kokonton samun waraka kan wannan cuta ta hasada da kyashi tsakanin 'yan siyasan mu, in ji Nasir El Rufa'i. Wannan martani baya rasa nasaba da zargin gwamnatinsa da ta shafe shekaru 8 kan mulkin jihar Kaduna. Ana zargin gwamnatin El Rufa'i daga 2015 zuwa 2023 da almundahanar makudan kuɗi har naira biliyan 432. A farkon watan Yunin 2024 ne kwamitin da aka kafa domin binciken badakala ta mika rahotonta ga majalisar jihar. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.